Ba a san da shi ba a musulunci. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. A sai ladabi na shidda shine mata suna fita da yara, ana zuwa da su wajen sallar idi, sai in mutum yana da uzuri. Mata da yara duka ana zuwa da su wurin sallar idi, ba matsala, illa da sharaɗi mata su yi shige na musulunci, ba irin shige da ake yanzu ba, shiga na nuna ado da kwalliya da an ci an ƙoshi da sauransu. Wannan illa ne. Idan ba ka iya sa matarka ta yi shiga na musulunci bayan ta sa duk kayan da take sa, ta sa hijabi wanda zai rufe mata har ƙasa, komi na abin da ta sa a tamfarta ko lace ko material ko shadda ba za a gani ba. To in ba ka iya yin wannan, ka ƙyale matarka gida, kar ka je da ita, kada wajen neman lada a samu zunubi, wurin gyaran doro ka wuya ya kare. Su ma yare da za a je da su, to a kula an je da su, a yi ƙoƙari a natsar da su kada su damar da mutane. Ana zuwa, mata suna zuwa idi, ko da mace ko tana jinin al'ada ana zuwa da ita, illa in an je sai su koma can bayan mutane, su nisanci inda ake sallah, saboda hitar da ake da su, Annabi ya ce don su halarci addu'o'i na musulmai da kuma albarka da alkhairi na wannan yini ɗin. 'Yan mata baligai a tai da su, waɗanda a kusa da balaga a tai da su, matan aure a je da su, iyaye, kakanni duk ana zuwa. Sai akwai wani uzuri, to wannan daban wanda zai hana a tafi, kamar yadda hadisin Ummu Atiyya ya ba mu labari, hadisi ne ingantacce, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslimu. Ta ce manzon Allah sallam ya umurce mu mu fitar da mai haila, duk da mai haila mu fitar da ita zuwa idin ƙaramar sallah da babbar sallah. Sannan haka nan mata, 'yan mata baligai waɗanda saboda girmansu har suna da keɓantaccen ɗakuna a gidajensu, ba su kwana ɗakin iyayensu, ta ce duk Annabi ya ce mu fitar da su. Haka nan ma kuma al'awatif waɗanda suke dab da balaga, ba su balaga ba, ta ce duk manzon Allah ya ce mu fitar da su zuwa musalla. A'a, bayan Annabi ya faɗi wannan, sai ta ce sai mun ka ce mai to wasu daga cikin mu ba su da hijabi isasshe wanda za su je. Annabi ya ce duk wanda adda hijabi biyu ta ara ma yar uwarta hijabi guda, a je a yi sallar idi a dawo. Kaga kenan ba a fitan gwadin kwalliya da ado da kaseta da sauransu, wannan haramun ne. Allah.